Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma'abuta shirin Mu Duba Mu Gani, barkamu da sake kasancewa tare da ku a wannan rana ta Asabar, 7 ga watan Rajab. Hijira Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 27 ga watan Disamban shekara ta 2025. Shirin namu na yau na kumshe da wasu batutuwa da wani ɗan labasan ne ya yi mazaunin garin Bamako. Batutuwan suna kama da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa. Ya soma batutuwan shi da kalamai kamar haka zuwa ga shi dai Canin, yana mai nuna fargabar shi ga cewa watakila Cani ba zai sa a kama shi, shi dai ya ɗauki kuzarin shi cikin hannuwan shi ta hanyar gaya ma Cani gaskiya irin ta fi sabilillahi. Yana ankarar da shi game da abubuwan da ke faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Yana mai cewa masu tunzura ka ƙarya ce suke maka domin ba su gaya maka gaskiya. Ba kuɗi, ba kasuwanci, babu projet, ba ONG. Kaga liƙe bodar da kasa aka yi tsakaninmu da makwabciyar ƙasarmu ta Benin, abun ha gaba ɗaya baki ɗaya bai yi ma kowa daɗi ba. In ma kaga sun taɓa maka, wallahi ƙarya ce suke maka. Transporter 'yan jigila hannuwansu bisa kai. Abubuwan masarufi wallahi sun yi tsada. Kakin su iso cikin ƙasar mu ta Nijar, abin sai ya ɗauki dogon lokaci. Shirin da kaga mutane suka yi, wallahi ba dan sun ji daɗi ba, domin ka taɓarɓarar da rayuwar mutane da yawa. Cani, wallahi suna maka ƙarya domin ba su gaya maka gaskiya ba. Lakwal ta taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Akwai garuruwan da tun da aka yi rentrée ba su da mushannin maths ballantana na physique. Hakan ga suke zamna sun ɗunɗun ma ɗunɗun, ba su san inda za su dakwawa ba. Kasancewar da dama daga cikin mushannin makarantar boko 'yan kwantarage, wasu sun share sama da watanni 3 ba batun biyan albashi. Abin da ya cilasta musu tsunduma zuwa ga yajin aikin sai baba ta gani. Idan ko har aka ci gaba da haka, to maganar année blanche farilla ne, saboda an kai wani matsayin da waɗannan gungun yara na ƙungiyar USN ba batun lakwal ya sha musu kai ba, illa dai iyaka su iske rakke asusu ta dumbula musu kuɗi ɗaruruwan miliyuka su hito suna bushewa. Duk wata déclaration da za ka ji ana yi, ana kwatanta maka cewa labi sanninu halalai ɗino libtako, wallahi Cani, ƙarya ce wadda take ta bikekiya suke yi maka domin biyan buƙatar kansu. Kenan duk wani wanda za ya hitawa ya yi déclaration ta nuna goyon baya, ya ci albasa ne da bakin ɗaruruwan matasan Nijar. In ka yi gardama, ka sa a bincika da kyawu sosai gidajen karka, agence de transport voyageur daban-daban na ƙasarmu, sai a yi maka ƙididdiga irin ta fi sabilillahi, sai ka gane su wane ne daga cikin rukunin mutane ke yawan balaguro cikin ƙasarmu ta Nijar. Har in ba a gaya maka cewa matasa ne ba masu jini a jika suke nan suna barin ƙasa kowace safiya gami da maraice, sun hidda tammaha su ga komi saboda babu aikin da za su yi cikin ƙasar mu ta Nijar. Dole cilas tasa suna barin ƙasa suna ƙarawa. Cani, ka ankare ka lura ka gane. Suna nan suna yi maka shigo-shigo ba zurfi saboda babu aiki sam-sam a ofisoshin ministoci daban-daban cikin ƙasar mu ta Nijar. Kowa yana nan yana aikata abin da rayuwar shi take so. Suna nan suna yi maka kallon hadarin kaji saboda dukkan muƙammai ka kwashe su, ka miƙa su ga hannuwan jami'an tsaro FDS. Wane ne za ya tahiya ya yi yaƙi a madadinsu, alhali tsaro na ci gaba da taɓarɓarewa cikin ƙasar mu ta Nijar? Shi wanda ya rubuta wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ya ja hankalinka sosai sosai a kan ka ankare ka lura ka gane cewa cikin ƙasashe uku na ƙungiyar AES banda Nijar, ina ne aka zo aka sojantar da illahirin ma'aikatu daban-daban, birane gami da ma ƙauyuka? Gouverneur soji, préfet soji, haka zalika AD, PCA jami'in tsaro FDS, shugaban wata agence, wani DG, sai ci gaba da cin karensu ba babbaka suke suna ƙarawa, suna ƙwarma sata, suna ci gaba da yin handama da babakere gami da nepotism, sai ci gaba da yi ma Nijar cin mai shuyi suke ta yi suna ƙarawa kamar gani mai yaƙi.
Cani, kaga sojojin nan da sauran rukunin jami'an tsaro FDS da ka kawo kasa cikin ma'aikatu daban-daban na ƙasarmu, babu aikin da suke yi sai kawai sayan filaye gami da gidaje, suna tayin ginoni, sun ɗauke ka hoti ho. Kaga kuɗin nan na labasan ne da kace a ba da dala 20 waranka waranka, babu wanda ke badawa basuwa irin tafi sabilillahi. Walau suna jin tsoro ko kuma mutane ne da ke da laifuka, sai a kwatanta maka tamkar a'a ana ga goyon bayan wannan basuwar kuɗi waranka waranka, alhali magana banza da wuki ce, lullaɓin tugulmus ne. Allah kura bata san harin ba'ude ba. Kaga wanga mulki irin na kama karya, wallahi babu wanda ke kamnashi. Mutane sun gaji, sun ya da kai. Manahici ne ya hana musu su hito su gaya maka gaskiya. Rayuwarsu na ci gaba da tagayyara ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Sani, akwai wata babbar ƙarya ta kekiya da ake na ana fesa maka. Kaga kamfanin Somaïr ya tsaya cik cik cik, wallahi baya aiki. Amma sun kawo maka nesa kusa, an kwatanta maka tamkar komi lahiya launi. Ka san garam guda, ko gram guda ba a hiddo na sinadarin uranium cikin ƙasar mu ta Nijar tun bayan da kace ka Nijeriyantar da wannan kamfani na shi Somaïr. A cewar shi mai wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa, dubara guda ce. Ka zamana ku lallaɓo kamfanin na shi Orano, ku sasanta wannan magana cikin ruwan sanyi, ga nasu ga kuma abin da a hakkin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Amma ka ga wanga zabure-zabure game da babban kari baya aihuwar ɗa da ido. A cewar shi wannan ɗan labasanni da ya rubuta maka wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ta hanyar gaya maka gaskiyar da waɗanda ke kewaye da kai ba su iya gaya maka. Sannan ya ci gaba da cewa, kaga waɗannan da ke kewaye da kai kan wasu 'yan labasanni da waɗanda ke kiransu wasu ƙungiyoyin farkula irin su wani bana sunuhu arzika, wallahi in baka yi anniya ba sai sun kai ka sun baro. Da yawa daga cikinsu sun hita daga cikin hayyacinsu. Kaga shugabannin jam'iyyun siyasan nan da kace ka rushe su ka wargaje, waɗanda ke da dubutoci irin na fi sabilillahi, ba waɗanga naka 'yan a ci a sha ruwa ba, waɗanda cikin suke jaye da su, to duk in ba su ka komo ka zamna da su aka yi ƙoƙarin a ceto ɗan abin da ya mana saura cikin ƙasar mu ta Nijar sakamakon fancakalar da komi da ka yi, to in baka yi annaya ba ko kakin ka an kare ka lura ka gane sun kai ka sun baro. Ba kaga yan transition réussi sun hara hitawa, sun hara zagin su bana su mai kalzo da su wani Ali Idrisa da dai sauransu. Ba su ba ne suke zagi ba cani, kai ne suke zagi. Salman ba su da kuzarin su hito su ga maka gaskiya irin tafi sabilillahi. Kakin wani dan transition réussi ya ce su bana su Nuhu Arzika bai kamata su sa da rapo e sharp, waye zaɓe su? To kai cani, waye zaɓe ka? Miliyan 600 ne haka ba da cikin kuɗin ƙasar mu ta Nijar. Ka tara mutane 700 suka ce sun naɗa ka. To don haka cani, ka an kare ka lura ka gane. Habaicin kura ga mai akuya zashi. Saboda sun saka aiwatar da al'amaran 26 ga watan Yuli, suna ta kai musu transition réussi wata 6, yanzu kuma kayi mursisi, kayi ƙememe, ka hana musu abin da suke tamahan nasu ne. To tun kakin lokaci ya yi da ƙure maka, ka nemi gaban mutane na gaskiya irin na fi sabilillahi, al'umma daban-daban cikin ƙasar mu ta Nijar, 'yan ƙungiyar ƙwadago irin na gaske da gaske, ƙungiyoyin farar kula waɗanda suka samu kuzarin ce maka a'a, saɓanin waɗanda suka zo suna taɓa maka suna maka ƙarya. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, ka sasanta da ƙasashe daban-daban abokanan hulɗanmu. Baka da abokin ƙiyayya sai ƙasashe maƙwabtanmu waɗanda muke da dangantaka da su irin ta gadin-gadin. Kaga tabbashin ganaka Aliyu Dauda baya gaya maka gaskiya, saboda duk ya hirgita alƙalan shari'a, ya tunzura su, an hana su su yi aiki irin yadda ya kamata. Shi ko babu yadda za a yi a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali matsawar ba a tsaye da gaskiya da shari'a aka daidaita tsarin zamantakewar jama'a. Sai a zo ana goga ma 'yan ƙasa na gaskiya kashin kaji, ko ba daɗe ko ba jima, da kai da kwambaganinka da kuma bala a raba 'yan kurkutunka gaba ɗaya baki ɗaya sai kun gurkwana a gaban kotun ƙasa da ƙasa, domin gaba ɗaya baki ɗayan ku an muku dosiye, An san adadin mutanen da kuka sace, an san adadin mutanen da kuka azabtar, kuma sai an hukunta ku akan jerin laifukan da kuka aikata ta hanyar cin zarafi da mutuncin ɗan adam. Ga barayi na mayya mayya, gasum gasum, a cewar shi mai wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa, suna ta watayawa iya son ransu cikin ƙasar mu ta Nijar. Waɗanda ba su san hawa balantana sabka ba, su ne nan ake ci gaba da garkamewa. Cani, kai ma ka ɗarme tazarar wandanka. 'Yan boko suka ce chacun a son tour chez le coiffeur. Nan kusa ƙasashen Burkina Faso da Mali, shin sun yi irin yadda ka yi? Ka ga shirin da mutane suka yi, musamman ma a cikin babban birnin Yamai. Ka kashe musu wuraren sana'o'i, shagunansu, an kashe musu gidaje da yawa, an raba su da matsugunni. Wallahi shiru ne suka yi, amma wallahi ta ciki na ciki, rayuwarsu duk ta ɓaci. Ba ka sauraron magana kowa sai waɗanga masu taɓa ma cikin WhatsApp ko Facebook ko kuma TikTok da YouTube. A wannan zamani na ƙarni na 21, Cani, bari a gaya maka gaskiya irin ta fi sabilillahi, duk duniya babu inda ake yayi irin na mulkin soji. Mutum da bindiga cikin saman kugun shi yana taba mutane tsoro, yana aikata abin da rayuwar shi take so. Domin Cani, abin da baka sani ba, abin da daɗin rai bai kawo ba ko kuma bai gyara ba, tsiya-tsiya ba ta kawo shi, sannan kuma ba ta gyara shi. Yarda cewa ka aikata ba daidai ba cikin ƙasar mu ta Nijar. In ku Cani, har kana ganin kamar abin da kake nan kana aikatawa, kana ganin kamar daidai ne, to wallahi Cani, kana da buƙatar a binciki ƙwalluwanka. Mutum uku in babu lahiya a gare su, to kakin a ankare a lura a gane, to sai sun salwanta rayuwar al'umma. Masani da ma'ikanci da kuma mai arziki. In kunne ya jiya, jiki ya tsira. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.